Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin shirin namu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kirawo masu ruwa da tsaki ko waɗanda suke riƙe da wasu madafu na iko ko waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suke da alfanu da kuma tasiri ga ɗaukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara. A kwana 2 ko 3 da suka wuce, a nan ɗakin mun kira kakakin gwamnan jihar Zamfara ko mai bai gwamnan jihar Zamfara shawara a ɓangaren sha'anin hulɗa da kafafen yada labarai, Malam Zailani Baffa, inda muka yi bibiya akan sha'anin matsalolin harkar tsaro da kuma matakan da gwamnatin jihar Zamfara take ɗauka domin ganin cewa an magance matsalolin nan kuma an dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. A tattaunawar mu dai ta bayyana ƙarara cewa matsalolin nan akwai su, kuma gwamnati tana iyayenta, kuma akwai hannaye da yawa inda ake zargi suna kawo jakka baya ga wannan matsalar sha'anin harkar tsaro. Musamman shi kakakin gwamna ya ƙara jaddada cewa akwai hannuwan 'yan adawa waɗanda suke ta ƙoƙarin ta kowace hanya sai sun tabbatar da cewa wannan gwamnatin mai ci bata samu nasara ba ga sha'anin harkar dawowa da zaman lafiya da kuma inganta harkar tsaro a jihar Zamfara. A wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar adawa, musamman tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC Aminu Jaji, da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC sun yi raddi, musamman suna nuna kasawa ce ta gwamnati a dawo ana nunin 'yan adawa da cewa su suke da hannu ga dawowar matsalar sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. Baya ga wannan, akwai batutuwa da dama wanda suka jibanci sha'anin harkar gwamnati, shugabanci da kuma wasu matakai da gwamnati ke ɗauka wanda suka jibanci policies na gwamnati da ana ganin cewa sun ci karo da ra'ayoyin mafi akasarin al'ummar jihar Zamfara. Domin ci gaba da wannan tattaunawa da kuma ƙoƙarin ilmantar da mutane akan me gwamnati take ciki, yau ma mun samu karɓar bakuncin babban darakta general na ɓangaren hukumar nan mai kula da sha'anin hulɗa da kafafen yada labarai, wato director ta Public Enlightenment Media and Communication, Malam Yusuf Idris Gusau. Yana wannan ɗakin namu a cikin wannan shirin namu na Da Wace Kazo, kuma za mu tattauna tsawon awa 1 da shi akan wasu muhimman batutuwa da suka jibanci sha'anin harkar tsaro, mulki, shugabanci da ma halin da gwamnatin su ta Bello Matawalle take ciki. Babban darakta janar, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin a cikin shirin namu na Da Wace Kazo.
Malam Anas, ina godiya da wannan.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta
Aisha Usman Ahmad.
Kuma ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. A DG, in aka ce ka kalli gwamnatin da kuke yi a jihar Zamfara, shekara 1 da kusan wata 5 ko 6, tahiya ce kusan mai tsawo. Idan aka ce ka aza ta bisa sikeli, musamman ga ɓangaren sha'anin magance matsalar tsaro wadda gadatta kuka yi kwantarar da ita, kashi nawa bisa ɗari za ka iya ba gwamnatin nan? Kuma wace hoɓɓasa za ka iya tara gaban ka gaya ma al'ummar Zamfara da ke kallon ka yanzu cewa kun yi iyayi domin ganin cewa an inganta yanayin tsaro bisa ga yadda kun ka isko shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, mai yin yadda ya so, mai rayawa, mai kashewa, mai azurtawa da talautawa, wanda cikin iyawarsa da ni'imarsa ya albarkaci wannan rayuwa har ta zo wannan gidan TV mai albarka domin gabatar da wasu muhimman shirarwa da kuma faɗakar da al'umma bisa ga nasarorin da gwamnatin jihar Zamfara ke samu ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da kuma wasu sauye-sauye da ake samu na ci gaba da kuma haskaka waɗansu ɓangarora na ganin inda ake da ƙalubale kaɗan da kuma yin gyara da kuma neman shawarwarin al'umma. Kamar yadda kai tambaya, ɓangaren tsaro, idan ni zan yi assessing in bayar, zan ba mu kashi 90 bisa ɗari.
Sun yawa dai.
A ba su yi yawa ba, ina da dalilai.
To, ya dalilin ka?
Misali, lokacin da mai girma gwamna Matawalle ya shigo, ya shigo ya tarar da kalubalen tsaro ma a jihar Zamfara ya yi katutu, wanda da a cikin state capital ana kwana cikin ɗarɗar da tsoro. An shigo a Tudun Wada, aka ɗauki matar Alhaji Zubairu mai provision a cikin Tudun Wada, bayan Gusau Hotel, aka shigo aka ɗauke ta. An ɗauki mutane a kan wuri, an ɗauki wasu a unguwar Gwaza, duk a tsohuwar gwamnati. Kuma wancan lokacin idan ƙarfe 6 na maraice ya yi, garin Gusau baka isa ga mai babur na yawo ba ko wani abu.
So wanda ya sa da mai girma gwamna ya shigo, ya dibi bai da wani abu wanda zai iya baiwa al'ummar jihar Zamfara Wanda ya wuce a taimaka a samu inganci a sha'anin tsaro.
wanda ya wuce tsaro.
Shi kuma sha'ani na tsaro dole ne sai an bi ta kowace hanya. Kamar yadda mai girma gwamna ya yi, sai ya yi applying kinetic and non-kinetic, cewa ban sai da za a sa shi da Hausa ba.
Da in kaya amma
In ka yadda a yi zaman lafiya, in baka yadda ba a yaƙe ka. So sai ya yi meeting da shugabanni na tsaro. Shine meeting na farko da ya fara yi don a rantsar da shi ranar Laraba 29 ga wata. Ranar Alhamis ya yi meeting da shugabannin tsaro Da masu ruwa da tsaki da sarakuna.
da masu ruwa da tsaki.
Ranar Juma'a ya kira meeting tare da shugabanni na Fulani, aka yi shi a Taula a Bypass. Ranar Asabar ya kira 'yan sa kai, aka yi zama da su, aka yi meeting, ya diba wace hanya ce ake ganin, saboda da Fulani da Hausawa duka al'umma ɗaya ce. Idan saɓani ya zo ya shiga, to dole shugaba ya tsaya ya fara duba me ya kawo matsalan, sannan ya za a ga magance matsalolin. Wanda shi mai girma gwamna da ya wannan zaman da sauran jami'an tsaro da komi, sai suka ta'allaka suka yanke hukunci bisa haɗo su gaba ɗaya, domin ba ra'ayin shi ba ne shi kadai, ra'ayi ne na shugabannin tsaro na jiha, ra'ayi ne na sarakunan jiha, ra'ayi ne na masu ruwa da tsaki, ra'ayi ne na su Fulani, ra'ayi ne na su 'yan sa kan, da cewa sulhun da aka fara ya samu matsaloli aka dakatar da shi, to a ɗora kan sulhun, domin shi ne mafi alkhairi. Domin duk wanda ke da wani abu aka jawo shi aka ce wane yi haƙuri ka daina abin da hake yi, za a baka dama. Kamar misali, da aka zo wannan zaman aka yi, sai aka ci gaba da zama, aka sake haɗa su wuri ɗaya, aka haɗa da Fulani da 'yan sa kai da kuma masu ruwa da tsaki da shugabannin tsaro da sarakuna.
da 'yan sa kai
Aka zauna aka yi meeting-meeting, aka dibi to wani tsari za a yi domin tabbatar da fasali ingantacce wanda za a samu tsaro a jihar Zamfara. Wanda wannan abin shi ya yi ido a cikin kwana 100 na gwamna ba a samu attack ko ɗaya ba ko kidnapping A jihar Zamfara, ko kuma a kai hari a wani gari ko wasu abubuwa.
a jihar Zamfara.
Kuma wannan tsari da mai girma gwamna ya shigo da shi, ya ce ba za su ba kowa ko sisi ba, idan ka aminta ka aminta, idan baka aminta ba a haɗa ka da jami'an tsaro. Wanda idan zaka tuna a baya, yanzu nasarorin da nake ce maka an samu kashi 90 shine lokacin gwamnatin da ta gabata ta Abdulaziz Yari, a ɗaya rana mun tafi Yar Galadima, aka kashe mutum 186, wanda aka yi zana'izar su mutum 186. A Kizara mun je, a ɗaya rana aka kashe mutum 76. Mun je Lingyado, an kashe mutum 49. So idan za ka auna yanzu, Banda ita Zurmi ma ka batta, domin ita sai ta koma ma tun daga bakin ƙaura.
banda ɓangaren Zurmi.
Kai baka isa ka bi hanyar ba, domin su waɗanda ke wayannan abubuwan na ta'addanci sun mai da titin zuwan za ka wuce kan suna shan shayi, suna dafe-dafe da bindigoginsu a hanya. Wanda da mai girma gwamna ya shigo aka yi wannan sulhu, aka karɓo mutane 380, wayanda su wayannan suka karɓa, wayanda kowane ɓangare suka kama. Su wayanda ke hannun 'yan sa kai suka sako nasu, wanda ke hannun Fulani suka sako nasu. Wanda cikin wayanda aka karɓo nan akwai wayanda ba 'yan Najeriya ba, akwai 'yan jihar Sokoto, akwai 'yan Niger, akwai 'yan jihar Katsina, wayanda akwai ma mutanen Ghana, akwai mutanen Niger, haɗɗan a Koriya wani dokta da aka kama sai da aka karɓo shi aka kawo shi, kuma ba da ko sisi ba. So bayan wa'annan kuma nake ce maka an samu kashi 90. Duk hanyoyin da ke akwai a jihar Zamfara, hanya ɗaya ce kake iya bi da rana ka tafi ka dawo.
Ita ce wagga babbar hanya.
Ita ce wannan babbar hanya wadda za ta tashi daga garin Gusau ta kai ka Huntuwa. Ko ita ƙarfe 4 yayi ba za ka fara binta ba, domin da ka fita garin Tsafe za a tare ka a ƙwace kafin ku kai Magazu. Idan ka bi wannan hanyar ta Sokoto,
Nan ne aka halbe marigayi Abdulhadi.
Na aka halbe wani malam wannan Abdulhadi Sa'idu Yan Ware, na aka halbe shi. So wa'annan hanyoyin, mai girma gwamna bisa wannan sulhun da aka yi, hanyoyin sun zama ba sa biyuwa ma gaba ɗaya. Amma duka idan ka bi Mafara wadda ta shiga Boko, Ita za ta fita da kai hanyar Boko, ta shiga da kai wannan ta yi Shinkafi, wannan ta dawo da kai Kaura, ka yi birnin, ka yi Zurmi, ta kai ka Katsina, wannan ta kai ka Sokoto. Ko kuɗi kaba mutum zai bi?
Ba ta biyu.
Ga hanya ake zama mutane su sha shayi su yi wani abu, kuma baka isa ka wuce ba. Idan ka bi hanyar Ɗan Sadau, ya za ka bi ta?
Ba ta biyu gaskiya ga lokacin dai.
Ga wa'incan lokutan. Amma cikin iyawar Allah, wannan ba wani abu ba ne, taimako ne na Allah Subhanahu Wataala ya kawo mu gwamnatin nan ta samu wayannan nasarori, wanda Allah cikin iyawar shi ya kawo shi aka yi wannan sulhu, wannan hanyoyi suka buɗe. Sannan kasuwanninmu sai da aka koma kasuwa biyar ɗaya ke ci, daga kasuwar Daji sai kasuwar Muhara, sai kasuwar Gumi, sai kasuwar Gusau, sai kasuwar Tsafi. Daga baya aka da aka ce an rufe ta Tsafi, aka ce an buɗe ta Shinkafi, aka da aka ce kuma an rufe ta Shinkafin ita ma. Aka zo aka ce an rufe ta Gumi, aka komo kasuwanni biyu kawai aka bari, aka ce kasuwar Daji, Talatan Mafara. So wa'annan idan zaka diba ka ce cikin zaka auna, ai mun samu kashi 90. Sannan duk abin da ka yi a rayuwa, musamman a gwamnati, wani zai yaba, wani zai kushe. Sannan wasu suna ƙoƙarin su gaya za a yi su ɓata nasarorin da aka samu. Ina tabbata maka, Malam Anas, duk mutumin da ke cikin garin Gusau wanda ke zaune Zamfara ya san an samu sauƙi kashi 90. Domin damuwa ma babba, in ƙarfe 6 ta yi na yamma baka isa mutum yawo cikin garin Gusau ba a kama shi ba.
To amma Alhaji Yusuf, me yasa wai a ganin ka me matsalar sulhun nan da kuke yi? Domin mutane musamman yan adawa suna magana wannan sulhun ba lulluɓa ce, ba lulluɓa, saboda me? Gashi an ce a yi sulhu, amma ga al'amuran nan ga ta karara matsalolin nan sun dawo. Su suna ganin cewa kamar jiya muna hira da Aminu Sani Jaji, yana magana cewa ba wai Zamfara ba, duk jihar da ta ɗauki mataki na sulhu irin wannan dai sulhu wanda ya kira sulhun siyasa, ya ce to gaskiya yana da wahala a magance matsalar nan. Wai me matsalar sulhun nan na Zamfara da yasa har yanzu wasu suke ganin cewa akwai wani abu wanda aka ɗaura kai a ciki?
Wato babu wani matsala a ciki. Ka san shi matsayin shi na ɗan takara wanda ke jam'iyya ta adawa, yana da nashi ra'ayi, yana da tashi fahimta. Sannan kuma matsayin shi na wanda ya yi shugaba na kwamitin tsaro a majalisar tarayya, to ba shi ya kamata ya wayannan maganganu ba, domin al'umma suna kallon shi matsayin wanda ya san harkar tsaro.
na kwamitin
Abu na farko, shi sulhu idan ka yi shi ba za ka tsammani cewa ka sami 100% ba. Amma a tarihin duniya gaba da duk yaƙe-yaƙen da aka yi tun daga First World War, yaƙin duniya na farko, Na biyu, kai ka dawo gida Najeriya, ko yaƙin Biyafara da aka yi sulhu aka yi, ba a gama shi tsakanin bindiga da bindiga ba.
Sulhu aka gama.
Ko nan na baya-bayan nan wanda Umar Musa Yar'Adua ya yi Na amnesty, sulhu ya yi da su.
na amnesty. Ya musu, sorry, na 'yan Niger Delta.
Na 'yan Niger, su zauna da su, ya yafe masu, ya ce su daina. Oh, to don abin da ya kawo jihar Zamfara shine za a ce ba zai yi ba? Kuma an yi, an samu nasara. A gwamnatin Abdulaziz Yari an gwada an tafi, kuma an samu nasarori a wancan lokacin, amma saboda ra'ayi na siyasa aka kashe abu.
Gaskiya malam ma ya faɗa.
So idan za ka ce wannan abu bai da wani tasiri, ai da ba su isa su je Birnin Magajin su kwana ba, ba su isa su bi hanyar Birnin Magajin su je su zauna. Shi dan Birnin Magaji ne, amma yanzu zai fita je Birnin Magaji, zai je hidimar shi ya dawo. So ai da gada ne tun daga Angwagwa za ake da checking point, daga Gusau zuwa Ƙaura checking point da ke akwai tara ke akwai na soja da ɗan sanda. In ka je round ɗan Angwagwa za ka fita akwai ɗaya, in ka fita da za akwai ɗaya, in ka je za ka shiga kasuwar Daji akwai ɗaya.
Da za biyu ma don da nan farko da mai gidan dawa.
Wannan ainihin gidan dawa ne wanda da aka yi mounting domin matsalar abin nan na wannan abin nan halbin yan bindiga daɗin nan. So idan ka je guda tara ke akwai kafin ka kai Ƙaura, wanda road block ne aka yi mounting, aka yi mounting, aka yi mounting, domin yanzu akwai road blocks ne?
Ba sai farkon shiga Ƙaura.
Alamu ne na ci na an samu sassaucin abu. So wanda duk ya ce bai samu sassauci ba, kuma dawo wannan matsalar tun da aka ce an sa zaɓen Bakura.
Eh, ina son mu je ga wannan. To wai tsaya, kamin ita ta yi ma tambayar da take so ta ma, ina ji suna magana cewa hujjar da suka kafa na cewa sulhun nan akwai lauje cikin naɗi shine Ga matsalolin nan nan baro-baro sun dawo. Har ana faɗa cewa ba ma daidai ba ne a tsaya ana magana cewa in dai a haka za a tafi a ci gaba da sulhu da mutane, bayan ana tun ana ɗauki ɗaya yanzu ya zo za ka ga ana ta ɗiba 10, 20, ana kidnapping, ana kashe mutane. Wai me kake ganin dalilin dawowar matsalar kashe-kashen nan da satan mutanen nan da ake yi yanzu na hita hankali ma a jihar Zamfara?
Masu yin ta ne suka dawo ciki suna yi.
Hau kamar ya?
Su 'yan adawa suke yi. Tun da aka ce an saka zaɓen Bakura, tun ranar wannan abin ya resurfacing.
Me alaƙar zaɓen Bakura da
Abin da ke alaƙar zaɓen Bakura shine suna kallo idan ba su zo suka tunzura ba ko kuma aka yi ta'addanci, suna kallon oke yanzu al'umma sun yarda da cewa akwai zaman lafiya, to ba za su ci zaɓe ba. Wanda akwai bayanai na sirri, mutanen nan suna da hannu ga abubuwan nan, kuma ana ɗaukan matakaiya, amma saboda interference da ake samu babu yadda za a yi, domin akwai waɗansu inda ke shigowa ciki suna nuna cewa ba a isa a yi abin da ya kamata a yi ba. Wanda ka san a tsari na gwamnati, ita gwamnati kullum abin da ke so ta ga al'ummar ta zauna lafiya. Idan abin da za a yi ne domin a zauna lafiya, gwamnati ana iya haƙure shi na ɗan lokaci a gani. Amma tun da aka ce za a yi zaɓen Bakura aka saka shi, ka auna kwanakin ha gani, tun wannan lokaci ake wayannan abubuwa. Ai lokacin da babu matsalar a ce za a yi zaɓe, kaga sun dawo.
Amma su sun ce siyasantar da wannan abin da kuke nunawa ce ta nuna kasawa ce karara.
Babu wani magana sai ai
Kuma tsoron da kuke ji ba ku aika da su zaɓe. Ko jiya Aminu Jaji ya faɗa cewa wallahi tsoro ne kuke ji don ba ku aika da su Bakura.
Haba, zaɓen ba ya zo ba?
Eh, ya zo 5 ga wata.
5 ga wata za a yi shi. Nan za mu dawo su zo su faɗa. Al'umma ke zaɓe ba, ba su ke zaɓe ba. Aminu Sanin Jaji a Birnin Magaji yake, can yake zaɓe, ba Bakura yake zaɓe ba. Mutanen Bakura za su yi zaɓe, kuma zaɓen yi za a yi, kuma faɗi za a yi, kuma za a faɗi sanar da wanda ya ci zaɓe. Idan har su suna kallon cewa suna ita, ai zuwa za a je a je rumfar zaɓe a dangwala a jefa.
To bari in muka dawo hutu za ta yi ma tambaya, amma kamin ita, kamin mu ta hutu, ina gaskiya cewa kuna barbarar ɗan takarar su?
Wane ne ɗan takarar su?
Shi Bello ɗan Kande hakkun taya mai kujerar kwamishina da miliyan 100 don ɗaya ba takara, saboda kuna ganin in dai tabbas zai takara to zai ci kujerar ɗan majalisa ta Bakura. Amma ku yanzu kuna nan kuna barbarar shi, mi a gaskiya ga magana?
Haba Anas, in ai wata magana mutum ɗauka ta yake.
To shi Aminu Jaji ya ce suna da waɗanga bayanan.
Shi Aminu Sani Shi Aminu Sanin Jaji in ya fito wannan magana, ai magana ce ta kurciya.
Kurciya?
Kwarai mana.
To.
Ya za ka dibi dan takara wanda ya fito takara a ce za a bashi miliyan 100 ya withdraw ya daina takara?
Kuma a maimai da kujerar
Kuma mai da to don me? Ya fi kowa ne? Zaɓe fa ake fa. Yaron Yarima ne fa. Yarima ya mashi kantoma, ya mashi chairman, ya zo ya mashi mukamin da ake, ya dawo aka dawo wannan gwamnatin aka yi mashi chairman, aka sake mai da shi local government chairman, aka yi mashi kantoma, sannan ya zo aka yi mashi commissioner. Ok, shi ba a roƙe shi ba sai yanzu a roƙe shi a ce ya dawo. Shin gwamnatin nan da ka gani, Allah da ya kawo ta shi ya san dalilin da ya kawo ta. Wanda ke tunanin yana iya rusa ta ko yana iya shiga ciki mata wani abu, ya sa ido ya gani abin da Allah ke mafaɗa, wani baya shiga ciki. Shi matsayin shi na wanda ya dan majalisar tarayya ya fito yana magana ta yara, a wannan magana ce ta yara.
A to wai ƙarya ne ba ku nemi ɗan
To wa zai neme shi? Akan me za a neme shi? Takara fa fito yana yi, zaɓe ake yi, ba sai ake ba a ba da kuɗi a ce an saya. Ƙuri'a ce za a jefa. Ko mutanen Bakura za su yi zaɓe, kuma mutanen Bakura, kalmar nan da kake ji ana faɗa Edo decide ko? Eh, to Bakura decide. Barka ga abin da zai faru.
Kai kana da yaƙini za ku canye kujerar nan?
Ai ina gaya maka ba za su samu 20% na ƙuri'un da za a jefa Bakura ba.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka sake dawo za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin babban darakta general a hukumar nan mai kula da hulɗa da kafafen yada labarai, wato director ta Public Enlightenment Media and Communication, a Alhaji Yusuf Idris Gusau. A cikin shirin mu muna tattauna ne akan batutuwan da suke kai suna kawa a sha'anin harkar tsaro, mulki da kuma siyasa. Ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Alhaji Yusuf Idris Gusau a cikin wannan zauren namu, kuma ɗaya daga darakta janar ne na hukumar nan mai ba kula da hulɗa da sha'anin kafafen yaɗa labarai, ofishin mai girma gwamna. A yi tambayaki sai mu ci gaba.
Allah ya taimake ka. Mutane na zargin kashe 'yan sa kai na daga cikin dalilan dawowar da matsalolin tsaro a jihar Zamfara. Kai.
Ai Hajiya Aisha, ba gwamna bai kashe 'yan sa kai ba. Abinda mai girma gwamna yi, wato kasan ya kamata al'umma su fahimci ci gaba da ilimi da kuma abin da ake bisa jahilci. Gwamnatin Matawalle ta zo ta tarar da cewa 'yan sa kan nan ba su da wani training na cewa ga yadda ake tsaro. Su ake kashewa 'yan sa kan. Gwamnati abin ta ga bari ta taimake su shine da aka kawo tsari na constabulary police ɗin nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta aika ko ina mazaɓa ne waɗanda ke da ra'ayi na su shiga. Aka ɗauke su, aka kai su Police Training College ta Kaduna da ta Sokoto, wanda a ranar Juma'an nan da ta gabata aka yayi wayannan kashi na farko, wanda an yaye 2,550. Wa'annan su ne a ita hukumar 'yan sanda ta training ɗinsu yadda za su yi wannan aiki a madadin 'yan sa kai, ba irin yadda ake sa kan ba ne na da.
Na gani, yanzu za a yi shi.
Yanzu za a yi shi ne bisa tsari, akwai shugabanci. Yanzu misali, duk abin da kake yi, idan ba a yi maka training za ka ɗauki kamarar nan ka ɗauki hoto ba, in ka zo sai ka mai da ita baya. Ga kamara nan gaba ake sawa, sai a mai da ita baya, saboda ya kamata ɗauke ka, sai ta koma tana ɗaukar gini. To amma idan kana da training ɗin da za ka ɗauke ta yadda ya kamata ka ɗauka. Wayannan 'yan sa kan da ake ɗauka yanzu ana yin su ne in replacement, kuma ba wai gwamnati ke ɗauka ba. Wani ma gwamna bai san shi, babu ruwan shi da su, ba ruwan shi da jam'iyya. Waɗanda duk ke son su kare al'umma su, su ba da gudunmuwa, za a ɗauke su, za a kai Sokoto, kuma gwamnati za ta ci gaba da biyan su. Ba tsari ba ne irin wancan na da, kawai mutum ya zo ya ce ya asasa ƙungiya a gida zai kare. Kuma waɗanda za su koma su kare al'ummominsu. So da wannan ma nake kira ga al'umma, musamman al'ummarmu na karkara, wannan kashi na biyu da za a yi, mutane kar su je su zauna, su sa mutanensu su shiga, domin za a ɗauki har mutum 7,000. Wannan za a yi ta masu training ne, ana yi ana sakawa, ana yi ana sakawa, ana yi ana sakawa. Domin abin da ke faruwa, ita gwamnatin Matawalle ta fahimci cewa jami'an tsaron da ake kawo su yi aiki, mafi yawancinsu ba san ƙauyuka ba, ba san hanyoyi ba, ba san ya ake bi a tafi ba, ba san al'adunmu ba, ba su iya harsunan mutanenmu ba. To amma idan aka ɗauki wayannan 'yan sandan na constabulary police ɗin, domin za su yi guiding, sun san in an ce ana nema na, mafi yawancin sun san ni. In an ce ana neman Hajiya Aisha wadda ke aiki tun da za su ce ai sun santa, su bari ai da sun ganta ga ta nan. Amma wa'ancan an ce ana neman mutum, suna son su kama shi, ya zo tare da shi su yi hulɗa ya wuce, ba su sani ba. So wannan babu alamun gaskiya na magana kashe 'yan sa kai, ba kashe sa kai aka yi ba, an canza ta ne, an mata tsari ingantacce.
To wai majalisa ta aminta da wannan tsari? Domin ina iya tunawa Sani Abdullahi Shinkafi ya zargi cewa kuskuren da gwamnati ta yi shine ɗaukar 'yan sa kai ana biyan su albashi babu ko doka ta majalisa, abin da shi ya kira Vigilante Establishment Act, ya kamata a ce majalisa ta deliberate. Sai gashi kuma kun zo kun ɗauki wani constabulary.
Wannan dokar Najeriya ta yarda da ɗaukar constabulary.
Ba sai ya yi dokar jiha.
Ba sai ai dokar jiha ba, doka ce ta under Police Act na ƙasa, wanda shugaban ƙasa sai an rubuta mashi, Inspector General na 'yan sanda ya kai mashi, ya rubuta mai, ya ba da approval, sannan ake wannan. Kuma jihar Zamfara, domin matsalar da muke ciki ta ganin cewa an kai ƙarshen matsalar tsaro, jihar Zamfara jihar ta farko da ta fara. Ita ta biya kuɗin training ɗinsu, ita za ta kai, ita ta ɗauki kuɗin kai su, ita ke ba su allowances, ita za ta ci gaba da biyan su albashi. Kadiba, idan aka ɗauki mutum 7,000 a jihar Zamfara, ai gudunmuwar da za su bayar ba karama ba ce.
An rage rashin aiki.
Kuma an rage rashin aikin yi, za a samu da matasa, saboda wasu abubuwan ma da mutane ke shiga su yi, rashin aikin yi ne ke sashi.
To wai yanzu draman nan da maganganun mai daraja gwamna suka jawo game da harkar haƙan ma'adanan nan, wasu sun ce kusan a ce mai girma gwamna ya tado da wata tsohon hitina da ta kwanta.
Don magana ce yanzu su ma gwamnonin kudu ka gan su jiya har sun yi mitin, sun ce to Zamfara ta a su an fara jaya, Zamfara ta riƙe zinarinta, mun riƙe bambu. So kamar dai an yi ma bayanan gwamna ba haguwa fahimta. Wai mai gwamna yake nuhi dangantaka gwamnatin jiha da Babban Bankin Najeriya game da harkar ma'adanan nan? Kila mutane ne ba su ma fahimce shi ba ne.
Wato abin da ke faruwa, gwamna babu inda ko a jawabinsa na rubutu wanda ya karanta Ko na baka da ya yi, babu inda ya ce gwamnatin jihar Zamfara za ta yi wani abu da CBN na 5 biliyan naira.
baka da ya faɗi. Babu.
Babu.
To ina an ka samu shi ana ta ce?
Mutane 'yan jarida idan suka tashi rubuce-rubuce za su yi domin batanci duk wani tsari da mutanen arewa za su shigo da shi, domin kasan mutanen kudu sun daɗe suna ce ma mutanen arewa ci makwance. Wannan abun tsarin yadda yake shine gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigo da tsari na inganta a tsari na artisanal mining sector, wanda aka ɗauki jihohi guda biyu, aka ɗauki jihar Osun da jihar Kebbi, wanda su zama abin nan jihohi na gwaji.
Na gwaji, pilot kenan
Pilot states. To mai girma gwamna ya ga a jihar Zamfara fa ana maganin ma'adanai kuma a ce ba a sa ta ciki ba.
ana maganan ma
Ya je nemi ganawa da shugaban kasa, ya ce yana roƙon wannan abun da ake yi a sa jihar Zamfara ta kasance ciki, wanda ya je da takardar shi da takardar roƙo da komai. Shugaban kasa ya aminta, ya ba da approval, aka ba jihar Zamfara cewa ita ma ta shiga cikin wayannan jihohi na gwaji. To wannan shine abin da ake a kai ciki. Kuma kamar yadda gwamna ya faɗa, shi harkar ma'adanai yana cikin exclusive list Na gwamnatin tarayya.
na gwamnatin tarayya.
Gwamnatin jihar Zamfara ba ta ce ita ke da zinari ba, kuma ba ta ce nata ba ne, kuma ba ta ce za ta ɗiba ta sayar ba. Abin da ta ce shine idan waɗannan artisanal miners ɗin da ke sauwa su sayar suna ba gwamnatin revenue, ana ba state revenue, ana ba local government revenue, ita za ta saya hannunsu.
Kamar kasuwanci.
Kamar kasuwanci ne. Ha hukuma an yi mai kula da wannan.
Ita ce investment abu nan.
To domin tabbatar da cewa matsalar tsaro, waɗanda ke zuwa da wannan suna zuwa su yi musayan zinari da bindigogi da makamai. Su ne ake kaiwa a dazuka. Duk shugaban da ke son al'umma shi ta zauna lafiya, dole sai ya nemi hanyar da zai gaya zai iya inganta zaman lafiyar shi. To yanzu idan ka je a Dubai, zinarin Zamfara za ka ga ansa Zamfara Gold.
A Dubai.
A Dubai. Dan takarar America wannan wanda aka kayar, wanda ake cewa Donald Trump, shi ya fito ya ce gold ɗin da ya tara na wanda ake ɗebowa daga Najeriya, mafi yawanci daga jihar Zamfara, kuɗin biliyan dololi ke gare shi yake da shi a ji America. Yana kamfen ya faɗa. So amma mafi yawancin mutane domin ganin wata gwamnati za ta yi nasara ko da za a yi ƙoƙari a soke ta, wannan tsari ne mai kyau. Za a yi rijistar kungiyoyi, cooperatives, a ba su lasisi, sannan kuma gwamnati ba su dama su yo su zo su sayar ma da gwamnati, gwamnati ta anshi royalties ɗinta, a biya revenue a state, ka gane?
Corporate A corporate services.
A corporate services. Sannan kuɗaɗen gwamnati na gwamnatin tarayya ne ai. Ita gwamnatin tarayya abinda za ta ba su labour take ba su. Kuɗaɗen suna zuwa na gwamnatin tarayya ne. So babu wani inda gwamna ya ce wa yana da wani alaka da Central Bank ko wani abu na me a. Amma dai mutanenmu domin a yi batanci aka fara fidda labarai cewa gwamna ya ce 5 biliyan naira da Babban Bankin Najeriya. Ina zan tura maka jawabinsa wanda ya yi da kuma na bidiyonsa wanda aka yi recording, zan tura maka. Babu wuri ɗaya da ya ce wannan magana.
Allah ya taimake ka. Waya kake ganin matsalar harkar ma'adanai da gwamna ya dawo da ita za ta iya janyo cece kuce a Najeriya?
Ai cece kucin ma an fara. Su mafi yawancin wasu wanda ke kallon ya za a yi arewa ta samu hanyar zama, domin kasan akwai projection na abin nan masana tattalin arziki na duniya cewa nan da shekaru 20 masu zuwa za a daina maganan mai, za a koma maganan ma'adanai. To idan har arewacin Najeriya suka dogara ga kansu na maganan cewa waɗannan ma'adanan za su amfanar da ƙasa, to suna ganin wannan abin da suke yaƙi shine 15 abin nan 13% derivations da ake bayarwa, kada nan arewa su amfana da shi.
Bayan su suna amfana.
Bayan su suna amfana da shi a harkar mai. To wannan shine kuma wannan 15 a wai 13% derivations da ake samu, ai su ke amfana da shi. Kuma yanzu idan jiha tana da gold, tana da wayannan, ana cirewa ana sa za a bata.
To shine yanzu faɗan da su suke ba sa son wannan abin ya amfani al'ummar arewa. Su kuma wasu 'yan arewan da ba su san me ya kamata a yi ba, sai suka mara masu baya, domin ganin cewa ba magana siyasa ba ce.
Sai suka mara
Idan ka ilmantar da al'ummarka, kai za ka ji daɗi. Idan ka hana musu, kai za ka ji haushi. Idan ka tsarin tattalin arziki mai kyau wanda al'ummarka za ta amfana da shi, to kai za ka ji daɗi. Idan ka bari aka rosa shi, kai da ƙarshe kai za ka koma al'ummarka, duk inda aka shiga a ga mutanenmu suna bara, suna shushana, suna wasu abubuwa wanda ba shi ba ne daidai.
To yanzu mai girma DG, na so mu zo ga wata muhimmiyar magana, magana buɗe birnin Gusau. Gwamnatin Abdulaziz da ta gabata shekara 8 an ta yunkuri. Ina iya tuna lokacin ina gidan gwamnati an taɓa kawo wasu 'yan South Korea suka yi demonstration na wani visibility abun nan plan da suke so su mai da birnin Gusau. An sha alwashi, an ta alƙawalla. A recently na yi hirar Sanata Kabiru Marafa, na tambaye shi wai me yasa gwamnonin duk da ake yi tun daga na soja farar hula ba su da sha'awa ga gyaran garin Gusau. Ya ce to wannan mu ajiye ta matsayin wata hira ta daban, sai lokaci na gaba shi yana da amsar da zai ba da. To amma a gwamnatance wai wani kuduri kuke da shi na ganin kun canza ma Gusau babban birnin jiha fasali? Duk inda ka tai capital ka dawo Gusau, za ka tabbata cewa gaskiya akwai buƙatar gwamnati ta waiwayo Gusau. Me kuke shirin yi?
A to wannan tambaya taka na ji daɗin ta. Na daidai ni mutumin Gusau ne.
Tare ku.
Sannan idan mutum zai shigo yanzu, idan zai adalci,
musamman da dare,
musamman da dare, zai ga akwai canje-canjen da aka fara samu. Misali zan baka, kai ka san gidan gwamnatin jihar Zamfara. Yaushe ka shiga shi ƙarshe?
Kai, gaskiya tun 2016.
To ina son don Allah ka samu lokaci ka je ka ziyarci gidan gwamnati.
Kila ba sai na ɓace yanzu.
Za ka ɓace idan kai baka shiga ba. Ina je ta Aisha, yaushe rabonki da ki shiga?
Ta shiga shekara.
Last week ma mun shiga.
So da Allah ya kika gani?
Ah, abin gaskiya alhamdulillah.
So akwai canje-canje da ake. Sannan akwai gwamna ya zo da wani tsari wanda shi yasa kaga yayi zagis. So akwai tsari na sabuwar taswirar Gusau da ake a kai, wanda za a fara inganta ma'aikatan nan gwamnati, wanda shine aka fara da gidan gwamnati, aka je majalisar dokoki.
Sannan ko an gyara.
So yanzu ana JB Secretariat.
An fara JB?
An fara.
Ita ya kuka son mara?
Idan ka je za ka ai wato mutane ya kamata su fahimci cewa wannan gwamnati ci gaba take son ta kawo, da wannan gwamnati ba ci gaba ba.
JB a da kan.
So yanzu idan ka je, idan ina son da Allah ka sa mutanen ka su je daga farko, sun faro aikin daga wurin hall din, mutanen ka su je da kamarorin su ɗauki aikin da ake a wurin.
Eh, amma me ake so a yi ma JB?
Abinda ake so za a yi mata new modernization, za a yi mata, za a inganta ta to the standard secretariat.
Alhamdulillah.
Ka san tun da Yarima ya gina ta, babu wani gwamna da ya zo ya gina secretariat.
Sai henti kawai da suka yi ba da daɗewa ba.
Sai henti da aka yi, ka gane su. Amma yanzu idan ka je za ka ga aikin ya fara.
Kuma hentin ma daga waje in ka shiga ciki
Sannan gwamna sati 2 da suka gabata ya sa tasawirar da aka tsara za a garin Gusau, an fitar, an fara biyan kuɗi. Ya ake kiran shi da Hausa, kuɗin compensation ya ake?
Ranko.
Kuɗin ramko ga al'umma na kaddarorin su, hanyoyi da hilaye da gidajen da aka bi nan cikin garin Gusau.
Na An fara.
An fara biyan kuɗin a kai ma ake, an biya wasu wurare. Idan ka je ta baya, ka bi ta wajen gidan marigayi Alhaji Isan Mayana da idan kuka je ku samu mutane wurin ku yi interview da su ku ji, za a yi hanyoyin da za su yi linkin wanda double ways ne, wasu kuma single ways.
Wannan ango yanzu da
Wanda duk za a huɗu huhu da hanyoyin za su fito su biyo wajen gidan sarki. Duka hanyoyin za a yi, za a huda garin Gusau. Sannan tsarin tasawira kashi na biyu wanda zai kama shine akwai under bridge da over bridge da za a yi, hanyoyin ƙasa da na sama.
Wai kuna da wannan kudurin cikin wakati?
Wannan yana cikin tsarin mai girma gwamna idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama. Wannan an riga an yi tsarin shi yasa kwanakin baya da wasu ke maganan hanya ta lalace, ya ce ai za a yi double work ne. Idan aka zo aka ba da kuɗi aka sa kuɗin, kuma sai aka zo kuma aka sake ɓamɓare su.
Aikin baban.
Ka ga an sa kuɗin al'umma an ɓata su, so kuma an zo kuma an sake ɓantale ayyukan. So wannan yana cikin tsare-tsaren da ake. Shi yasa ka ga kamar nan investment house.
Eh, don Allah me za ku yi da shi yanzu?
So gwamnati na nan tana diba yiwuwar za ta inganta shi, ta gyara shi, ta ba da shi ga kan manyan kamfanona na ƙasa domin su zo su assasa wasu abubuwa na ci gaba da kuma inganta kasuwancin al'umma a jihar Zamfara. So akwai abubuwa da dama wanda wannan gwamnatin ke ƙoƙarin yi a nan cikin garin Gusau. Musamman yanzu kaga akwai filin jirgi da ake ginawa wanda ya yi nisa.
An ce an fara.
Ana kan yin shi. So wa'annan abubuwa duk na ci gaba ne. Wasu al'umma ba su san bambancin ci gaba ba da kuma ra'ayoyinsu. Yanzu bari in baka misali. Lokacin da mai girma gwamna ya raka shugaban kasa zuwa ƙasar abin nan Russia.
Russia, zuwan su Russia.
Dukan mafiyancin masu sa hannayen jari ga masana'antu da an zo, abin da suke fara tambayar Zamfara, saboda sun ga abubuwan da ake iya zuwa a sa a samu na ci gaba a inganta, sai su ce how many kilometer ne daga Abuja ko daga Lagos zuwa airport din Zamfara?
a
Sai dai a ba su plan a ce ga za a yi airport. Wanda yanzu ci gaba na duniya ya wuce babban ɗan kasuwa ya shigo mota ce zai zo Gusau, ko ce abin da yake aunawa waɗannan awoyin shi suna da muhimmanci. Ya fi son ya taso daga Abuja minti 45 ya kawo Gusau, ya gama abin da yake awa guda da zai ya sake koma shiga jirgin shi.
In ya ce ma ya zo Zamfara ma sai
In ya ce maka ya zo, ba za ka yadda ba.
Gaskiya.
So amma mafi yawancin mutane mu wasu ba san wa'annan tsarura ba ne na ci gaba. So sai mutane su koma suna maganganu. Wannan tsari na filin jirgi, idan aka yi shi, zai taimaki jihar Kebbi.
Wai za ku yi shi bisa tsarin da Mahmud ya aza shi ko kun yi naku tsari ne?
Wannan tsarin da aka yi dama, cargo airport shine ake da license din shi, kan shi ake. Za a yi cargo international airport.
Babu ba canji.
Babu canji, tun da kasan cargo ai kuma waɗansu jirage suna sauka ai.
Ƙwarai, ƙwarai.
Domin duka wasu abubuwa yanzu haka in ka ji an fara runway din shi.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
To wai ina kuke samun kuɗaɗen nan? Tun da ana ta kukan kuna ta kukan ba kuɗi, gwamnatin da ta gabata ta sace kuɗi. To ina kuka samun kuɗaɗen? Tun na ji an ce airport ma kun biya kusan biliyan 5 da nan muke hira da Baba Abu, director finance na Zakwa da ce shi ya biya kuɗin 5.8 billion na fara aikin, bisa umarnin gwamnati suka biya kuɗi na fara aikin airport. Mutane za su yi mamaki, ina kuka ga 5.8 billion da za ku ba?
Kuɗaɗen dama na under PPP ne.
Ok, PPP arrangement.
Yes, PPP arrangement ne. Wayannan wayanda mai girma gwamna suka ce za su ba mu 1 billion US dollar. So su ne ake za a yi hilin jirgi da su, za a yi hotels da su.
Wayan gara kuka fara.
Wayan ga wayanda kaga ana yi. Sannan kuma za su inganta sha'anin kasuwanci da kuma ɓangaren ma'adanai, za su zo su sa jari a ciki, da kuma ɓangaren tsaro da ilimi da kuma science and technology. Wayannan su ne. To suna ba da kuɗin ne phase by phase. So amma dai shi filin jirgi yana cikin first priority na gwamnati.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattauna. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma muna karɓar bakuncin Malam Yusuf Idris a wannan ɗakin. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa zango na ƙarshe na wannan shiri da muke yi, shirin Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. A diji mun yi gangara, muna da minti 20. Wai miye alfanun wayan ga muhimman maye-mayan ayyukan da kake gani gwamnatin nan? Mutane da suna cewa kawai shi dai tun da dai dan fashion ne, so duk abin da za a hito da shi na ƙawa shi yake sha'awa a yi domin dai a ce gashi, ba la'akari da abun nan. Wasu suna ganin cewa kuɗin nan a zuba su ga ilimi, kiwon lafiya, harkar noma, ya fi a ce komi gamban house yanzu pit in ka tell liaison offices ga suna ganin cewa akwai distance tsakanin muhimmancin wannan abun da rayuwar talaka.
Wato Malam Anas, ba fashion ba ne. Addinin na Musulunci ya da tsafta. Mai girma gwamna mutum ne mai tsafta, kuma tsafta cikar imani ne. Kuma duk wanda ka zo wurin shi, muhallin shi ya kamata ka fara dibawa. Idan ka zo ga shugaba, ka Dibi ya yake.
Ka zo ga muhalli.
Ga muhalli, ka dibi muhallin shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce idan muka yi muku ni'ima ku gode. Godewa tana cikin idan kana iya sa riga mai kyau ka sa, kama iyalin ka sutura mai kyau, kai gida mai kyau ka zauna, gode ma Allah ne. Wannan gyare-gyaren da ake na wuraren zama, yin muhallai, ci gaba ne na gwamnati. Yanzu bari baka misali, an gyara gidan gwamnati na Kaduna.
Ƙwarai ko, na gani.
Yanzu me zai sa wanda zai je Kaduna, ɗan Zamfara, je kashe kuɗin shi a kwana hotel ko lodge ko wani abu?
Babu dalili gaskiya.
Mutum zai je aikin gwamnati.
Kuma ya kama hotel.
Ba sai an ɗauki kuɗin gwamnati an kashe ba. Akwai wurin sauka, akwai wurin za a zauna a yi meeting, akwai wurin za a zauna a yi aiki. Idan ka je Abuja haka, idan ka zo Gusau, majalisar dokoki ta jihar Zamfara, in ka dibe ta ka shiga za ka ji daɗi a ce taka ce, ta ɗan jihar ka ce, jihar ka ce Zamfara. Da wallahi malam, in wallahi bari in gaya maka, mun taɓa zuwa lokacin ina aiki da mai girma tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala, muka tafi Jigawa. Abun kunya ne kai ka ce daga Zamfara kake, kai ga mukaminka. Ofis ɗin da muka kai shi na director press na deputy gwamna ya interview, na rantse da Allah ya fi ofishin Malam Wakkala yana deputy gwamna.
Ofishin director president.
Ofishin director press na deputy gwamna.
Ya yi ofis ɗin deputy gwamna.
Ya yi lokacin Sule Lamido.
Na gane. An ƙayata shi.
In ka shiga kai da kanka za ka gane lalle wannan ka zo wurin shugaba. Sannan ba wannan ba, gwamnatin nan tana iya yin ta, tana gina asibiti referral wannan ta Shinkafi. Aikin nan yayi nisa yanzu. Asibitotin da ake ingantawa na jihar Zamfara yanzu, misali in ka je asibitin Tsafe, an ba da aikinta, an ba da aikin asibitin Gumi.
Eh, ƙwarai. Ga ta Mahora can ana yi.
Ga ta Mahora ana yi, kuma ta Mahoran nan an daga darajar ta fa, ita za ta zama kamar irin ta Yariman Bakura ne za a yi.
Okay, specialist za
Specialist za ta yi irin ta irin wadda ke akwai nan Gusau.
Hanya to ba siyasa ba ce ko specialist.
To ai ba maganar siyasa ba ce, Mahora local government ce babba.
Na yadda.
Sannan Bakura, Maradun suna iya amfana da ita. Mutanen Gumi ko an ka ga local government ɗinka, in sun yi to suna ga ba sa iya zuwa Gusau, sai su shiga wurin. Bayan wannan, Malam Anas, makarantu, saboda gwamna ya ga ingancin ilimi, da aka zo aka fahimci cewa wannan School of Nursing da ake da ita tana son ta yi karanci, domin kasan sai an tura masu sun ba da adadin ɗaliban da za a ɗauka.
Kuma ga muna buƙatar.
Ga muna buƙatar su. Mai girma gwamna ya ce a sake buɗe wata A Zurmi.
A Zurmi.
Jami'ar jihar Zamfara, mai girma gwamna ya ce a bata ci gaba. Kuma aka ɗibi kuɗaɗen da ya kamata a ba su, aka ba su. Akwai yanzu makarantar jihar Zamfara ko School of Nursing ko wata makaranta da ke da buƙatar kuɗi da ba a bata ba domin ta ayyukanta? Bari ka ji, shi shugaba ba wuri ɗaya ke zaunawa ba yayi. Mai girma gwamna ya ba da aikin tituna. Yanzu hanyar ka ta Anka in za ka bi ka wuce, misali zan baka takaitaccen misali, in ka ji hanyar Ɗan Marki ga ta nan ana yi, ba ga an shimfiɗa kwalta ba?
Za ta bulle hajjin.
Za ta fita Jangebe.
Kaga ni ba sai
Kaga in ka zo ba sai ka koma Mayanci ba. An ba da nan abin nan daga Mada ta shiga wona ka za ta fita ta kai har ta Ta ruwan Bore.
Ta ruwan Bore.
Ga wannan ta gidan Goga, ga wannan wanda aka ba da ta Magarya. Hanyoyi ga suna ana bayarwa, ana aikin nan. Kaga an yi aiki na titi kenan. An yi aiki ɓangaren ilimi. Idan ka zo a primary schools ɗinmu, an gina aji wajen 5,600 shigowar wannan gwamnati shekara ɗaya da wani abu. To Malam Anas, ko wani ɓangare na gwamnati yana da buƙata, yana da bukatuwa, domin duk sadda ka inganta wurin zamanka, kai kanka in ka zo.
Kun raba motocin jami'an tsaro ko?
Ai su motocin jami'an tsaro, ai wannan ma kullum kan shi ake. Yanzu haka an so wasu wayanda ake ƙoƙari idan aka ga inda ya kamata a inganta, a inganta, a ba da motocin nan. An biya ma'aikata LEAP grant shekarar 6 ya shigo ta farko, ya sa ma'aikata 5,040 wanda 566 ne aka tantance.
1004 ɗin nan ce kuma.
Sannan aka mai da 1040. Da 1400 ne aka tantance, aka cire 360 cewa sun samu ayyuka, wasu sun bari, wasu sun yi wani abu, aka ba 1040.
Malaman nan 500 an ce kun dawo.
Malaman 556 ne aka mai da su. Ya ba da dama aka ɗauki ma'aikata a ma'aikatar lafiya, Aka ɗauki nurses da midwives da mina 200. So shin al'ummar jihar Zamfara, idan dai waɗanda ke koma gefe suna soke-soke, to dama ba sa son cin gaban jihar Zamfara. Abinda suke so, yadda suka saba, a sama wannan kuɗi cikin buhu a ci shi ne ranka ya daɗe, in ba da shi ba a yin siya.
Allah ya taimake ka. Gidajen baki na ƙananan hukumomi da gwamnatin kuke yi, mutane na ganin kamar ba abin da ya kamata a ba wa muhimmanci ba ne yanzu a jihar Zamfara.
Aji Aisha, wato kullun shi tsari na ci gaba, idan baka gina gidanka ba, zai gina maka shi?
Babu.
Ita gwamnati institution ce. Yanzu kina tunanin cewa a ce wanda zai zo Zamfara zai je Gumi ya aiki, sai a ce kuma dole ko da yaushe sai ya baro Gumi ya dawo Gusau ya kwana, gari ya waye ya koma?
Ba daidai ba ne.
An wahalar da shi.
Sannan kuma idan ya zo Gusau, gwamnati za ta ba shi wurin kwana, za a kai su a hotels, a kashe musu kuɗaɗe. Amma gwamnati ta gina wurin da ko a Abuja kake ka sauka wurin, wurin ya maka, ba za ka yi complain ba, ba za ka yi komai ba. Sannan kuma wasu za su samu ayyukan yi, domin dole za a ɗauki wanda za su kula da wuraren. Wannan in ba nan ko jihar Sokoto, old jihar Sokoto, tun muna old jihar Sokoto, Allah ya ji kan Shehu Kangiwa.
Akwai gidajen baki.
Ya yi gidaje nan Gusau Local Government, kuma da ƙarshe ma yasa aka yi Gusau Hotel. Bai san za a yi jihar Zamfara ba, amma da aka zo aka yi jihar Zamfara, in ba Gusau Hotel ba, ina ne ake iya aje bako? Kuma hotel din tun lokacin da ya yi ta aka yi jihar Zamfara, hotel din kana iya shiga ka yi bugun gaba cewa ka shigo wuri na gwamnati mai kyau. Wato da mutane sun fahimci abin da mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle ke yi, abu ne yake yi na ɗiyan ɗiya.
Da hitowa da martabar jiha.
Da hitowa da martabar jihar Zamfara ga hili. Sannan mutum ne wanda ke da wata ɗabi'a mai kyau wanda irin ta ake so ga shugaba. Baya son ya yi abun da bai da inganci. Shi ko me zai, yana son ya ga an yi abu mai inganci, wanda in ai wannan abun an wuce wannan abun, sai dai wani in shugaba ya zo ya wani abu ba wannan abun ba. Ba kamar yanzu misali mutumin da ke Zurmi, sai ka ga mutane saboda rashin wurin zama dole mutum ya baro. Amma yanzu bayan waɗannan fa, gwamnati za ta gina gidaje a ƙananan hukumomi.
Bayan lodges.
Bayan lodges din, za ta gina ma'aikata gidaje a ƙananan hukumomi.
To in kana daraktan lafiya.
Don haka in kana da me zai sa ka baro?
Kuma da duk akwai wallahi gidajen nan na gwamnati.
Lokacin tsohuwar jihar Sokoto akwai Governors Lodge nan Gusau. Nan ne inda yake Gusau Local Government Secretariat. In Sardauna ya zo, ga tarihin da muka sama, nan yake sauka. Daga baya zo ya zama Local Government Secretariat. Na inda an Round nan gidan Sardauna ne, na inda yake sauka.
Round Hat ɗin.
Round Hat ɗin nan. Sannan idan ka zo ka je nan ne wajen gidan shi mai girma gwamna. Lodge ce wadda jihar Sokoto ta yi, wuri ne na masauki inda ake catering, inda masauki ne na baki. Idan kika je GRA daga ciki, daga baya wurin gidan Yarima da ni estate ne aka yi na gwamnati. Su ne mafi yawancin ma'aikatan da aka yi daga jihar Sokoto da aka yi jihar Zamfara suka taso suka shiga ciki suka zauna. Wannan tsari ne na inganta rayuwar al'umma. Mutane sukan ɗauke shi ne kawai wani ɓangare, amma duk abin da za ka diba, kada ka dibi abu ta iya tunaninka. Dan adam duk yadda ake da tunani, idan kuka haɗu ku biyar ko ku bakwai, to insha Allah sai ka fahimci wisdom ɗin wani cikin wata magana shi. Duk sadda ka zo aka ce abu na ci gaba ne, shi wa'annan lodge ɗin, in ka je ka ga irin aikin da ake yi ingantacce Na ƙananan hukumomi.
na ƙananan hukumomi. Rabin wadda jiya.
In ka ga ginin Malam Anas, tsakanin da Allah dan kwangilan ba kisa a ciki, saboda mai girma gwamna ba zai da aiki kisa ba. Kankare in an zuba shi ba magana wai a da a zuwa mashi ruwa, shi in an zuba shi ya san ya zubu. So kaga al'umma kullum idan aka kawo abubuwan ci gaba, to dama ka tsammani cewa wasu ba za su so a ci gaba domin ba sa so a cewa ne ya nasara. Yanzu kamar wannan wurin da Allah ya albarkace ka ka assasa, ai ba kai kaɗai ke amfana da shi ba, amma waɗanda za su soke ka za su yi yawa. Amma wanda ya san amfanin abin, ire-iren mu da na shigo na ga wurin nan ya inganta haka, abin da na ji na ce kai, ni ma in Allah ya bani dama zan yi irin wannan, domin ni ma in ɗauko su mu zauna mai aiki mu ci abinci, ci gaba ne. So wannan su ne tsare-tsaren ita gwamnati, kowane ɓangare taɓawa take. Amma duk gwamnati da kai ta ce maka A'a, ba za ta yi social responsibility ba, ba za ta provide social amenities ba, a'a, za ta yi concentrating ne kan kaza.
To yanzu babban DG, mutane na ganin cewa akwai dangantaka mai kyau tsakanin majalisar, sorry, ɓangaren zartaswa da ɓangaren 'yan majalisu.
Takaitaccen lokaci kenan.
Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ita dai majalisar ce kawai ta miƙa waya bori ya hau ga gwamnati, domin akwai abubuwan da ya kamata a ce sun taka burki ba sa yi, kusan dai kawai su sun zama 'yan anshin shata. Wai mai asirin dangantakar majalisar, sorry, ɓangaren zartaswa da na 'yan majalisu a jihar Zamfara?
Mala, ai ita majalisar fa mutane ya kamata su fahimta duk 'yan jam'iyya ɗaya ne banda mutum ɗaya. Cikin 'yan majalisa 20 cikin
Amma ko shi mai gidan shi ya shiga ma cikin haɗaka da ku. Shi NRM din misali.
Ina da misali ne, ai kaga NRM yake jam'iyyar shi Cikin kujerar majalisar jiha 24, ɗaya ne kawai wanda ba ɗan jam'iyyar PDP ba, kuma manufarsu ɗaya.
Na gane.
Yanzu a nan wurin naka, duk wanda ya ce baya da manufa ta ci gaban wurin, ba za ka yi aiki da shi ba. So kuma duk manufar ku ɗaya, shi yasa za ku taru ku yi aiki domin ganin dama ko da suka shigo da majalisar da gwamnan, manufarsu shine ya za a ci da jihar Zamfara gaba. Idan babu kyakkyawan alaka, za a koma a yi ta faɗa irin da aka yi da tsohon gwamna da shi da kakakin majalisar dokokin shi. Kakakin majalisa yana cewa idan akwai gwamnan da ya kamata a tsige a Najeriya shine wanda shekara ɗaya yake bai kaza ba.
Ya faɗa.
Eh, wannan yana da daɗi ne? Majalisar sai abu ya koma tashin hankali. Duk inda kaga zaman lafiya, ci gaba ne. Duk inda haka fitina, ci baya ne, lalacewa ta zo. Ko wani abu ka gani a cikin gidanka kaga ana zaman lafiya, to wannan gida zai albarka, zai arziki. Idan ka ga fitintunu sun yawa ko tsakanin mata da miji, babu arziki a ciki. To kuma sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala, duk shugaban da Allah ya albarkata ya zauna lafiya da abokanan aikin shi da kowa, to zai nasara. Idan shugaba ya koma yana ta faɗa da abokanan aikin shi, to babu wata nasara da za a samu. So mafi yawanci mutanen da ke cewa ba sa yi, to me aka kawo wanda ya kamata a ce yanzu ko shekarar last week gwamna ya saka ma dokoki guda huɗu hannu. So idan babu zaman lafiya za a sa muka kuma waɗannan duk abin da aka sa na ci gaba ne. So Dr. Anas, kamar da na sani, duk wani wanda waɗansu suna cewa kai controversial ne kuma, amma ni da na san ka muka yi aiki wuri ɗaya tare da kai, kai ra'ayinka ci gaba, ba wai ra'ayi ba ne. So mafi yawancin waɗanda ke da tunani irin naka, irin nawa, irin na mai girma gwamna da wasu, to duk abin da kai sai sun ce ba daidai ba ne. Domin duk wanda ke son a samu ci gaba, to ko wani wanda ke kusa da shi sai ya ce a'a. Saboda shi ci gaba idan Allah ya kawo shi aka yi shi a zamaninka, to tarihi ba zai manta da kai ba. Yanzu kamar Allah ya ji kan mai girma late Sardaunan Sokoto, Abubuwan da ya yi ga suna har yanzu.
Gashi nan wallahi har yanzu. Yanzu
Allah ya ji kan shugaban kasa Shehu Shagari da ya College of Education, har yanzu ga suna ana amfana da su wurare da dama. Obasanjo ma da ya shigo asasa wasu hukumomi da ni da aka yi, ga sunan Yar Aduwa. Yarima nan da ya shigo jihar Zamfara ya yi abubuwa, har gobe ana tunawa da shi, ya asasa su da yawa. To shikenan kawai wanda ya shigo sai ya zauna kawai a ce a sa kuɗi nan, ai mun buga an hada, sai a sa ga buhu a tafi, shikenan. Haka ake yi.
Mu a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da Malam Yusuf Idris. Shiri ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin DG. Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shiri kuma muka yi wannan tattaunawa mai ƙayatarwa, kuma na tabbatar za ta ilmantar da al'umma akan manufofi da tsare-tsaren gwamnati. Muna godiya. A madadin ni kaina da abu ke gabatarwa ta Nake ce muku ana sani anka masala.
Aisha Usman.